عباد الله حق تقوى، فالتقوى في مخالفة الهوى، والشقاء في مجانبة الهدى. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkanin abin halitta domin su bauta masa, kuma ya umarce su zuwa ga su kyautata ga bayin Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rinjaye akan dukkan bayinsa baki ɗaya, kuma shine wanda asalin yake bibiyan ayyukan da kowa ke aikatawa. Allah ta'ala mai gani ne game da halayen da mutane suke ciki, mai ji ne kuma ga abin da suke furuci da bakinsu, sannan kuma mai gani ne ga dukkan abin da suke aikatawa. Idan musulmi ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ta'ala yana yi masa sakamako na wannan aiki a nan gidan duniya da lahira baki ɗaya. Lallai Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, sawa'un mace ce ko namiji, alhalin yana mai imani, to Allah ya yi alkawarin zai raya shi a gidan duniya rayuwa mai daɗi, sannan kuma a ran alkiyama zai sakanka masa da mafi kyawun abin da yake saka ma bayinsa na ƙwarai da suka yi aiki na gari. Wannan huɗuba ita ce huɗuban mu ta 92 akan wannan mimbari a wannan rana a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna. Kuma abin da huɗubar take mai da hankali a kai shine abin da kai shi za a yi maka, aljaza'u min jinsil amal. Abin da duk mutum ya yi lallai shine abin da za a yi masa sakamako da shi. Allah subhanahu wata'ala mai godiya ne. Allah subhanahu wata'ala yana sane da duk wanda ya aikata da'a, to Allah zai masa ƙari a cikin kyautan da yake mabayi na ƙwarai. Lallai Allah maɗaukin sarki shine mai rinjaye akan kowa da komai. Mu sani ya ku yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya zartas da cewa duk abin da mutum ya yi shi za a yi masa a cikin aiki, sawa'un aiki ne mai kyau ko aiki ne wanda yake mummuna. Duk wanda mutum ya yi, Allah maɗaukin sarki yana masa sakayya da irin wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin da yake cikin Sunan Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kai gaskiya tare da Allah, to Allah zai gaskata ka. Ai bi ma'ana, idan kai ma Allah abin da yake so, to kai ma za ka samu abin da zai faranta maka a nan gidan duniya da kuma lahira baki ɗaya. Lallai mu sani ya ku ‘yan uwa, duk wanda ya cika alkawarinsa da Allah, bi ma'ana ya tsaya a iyakokin da Allah ya tsaye da shi, inda Allah ya ce a tsaya ya tsaya, to Allah zai masa kyauta irin kyautar da tafi tsammanin abin da yake tsammani daga Allah. Sannan duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye masa mutuncinsa da rayuwansa a nan gidan duniya, kamar yadda zai kiyaye shi daga shiga wuta a ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, yake cewa ka kiyaye Allah ko ka kiyaye dokokin Allah, kai ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kariya a duniya da lahira. Ya ku yan uwa, dukkan mutumin da ya koma zuwa ga Allah komawa ta gaskiya, to ya sani Allah ya wadatar masa daga dukkan abin da yake tsoro na duniya da lahira. Sannan ku sani duk wanda ya bar wani abu na saɓon Allah, ya zamana kuma ya bar wannan abu ne domin jin tsoron Allah, to Allah ta'ala ya yi alkawarin cewa zai musanya maka da abin da ya fi wanda ka bari alkhairi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Ahmad yake cewa lallai babu wani abu da zaka bari domin Allah, bi ma'ana na saɓon Allah, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya musanya maka da abin da ya fi sa alkhairi. Ashe kenan kar kai tsammanin don ka bar cin haramun a kasuwancinka wannan zai sa dukiya ta ƙare. Wannan ba haka yake ba. Ita dukiya halal da kirda don abin da Allah ke so shi ke haɓaka ta, kamar yadda rayuwa gaba ɗayanta haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara ma bayi. Don haka wannan ya sa dukkan wanda Allah ta'ala ya taimake shi, to za ka gan shi yana riƙo da hanyoyi waɗanda Allah yake so, wanda yake taimakon bayinsa da su. Baya dacewa ga mutumin da yake musulmi ne ya rinka cewa ai haka kowa ke yi, ko haka aka saba, shi ma haka zai aikata. To ka sani Allah ta'ala ya yi rantsuwa da sai ya cika gidan wutan jahannama da aljanu da mutane baki ɗaya. Ka sani kuwa ba zai taɓa kyautuwa a gare ka kana musulmi a ce yau an je lahira ba ka da kaso a cikin gidan aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim yake cewa duk wanda ya so haɗuwa da Allah.
To shi ma Allah yana mara balale da haɗuwa da shi. Wanda ko ya ƙi haɗuwa da Allah, to ya sani shi ma Allah yana ƙin haɗuwa da shi. Wannan hadithi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe sa, sai na Aisha radiyallahu anha take cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kana nufin mutuwa kenan? Aiko idan mutuwa ne, babu wani mutum musulmi face yana tsoron mutuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba haka maganan take ba. Idan mutuwa ta zo maka kana mutumin kirki, kana salihi, mai bin abin da Allah ya ce abi, mai nisantan abin da Allah ya hana, to wannan kai ne za ka yi sha'awan haɗuwa da Allah, kuma Allah shi ma yana maraba da haɗuwa da kai, domin aljanna ce makoma. Wanda ko ya kuskura mutuwa ta riske shi, ta zo mishi yana cikin saɓon Allah, ko shakka babu ba zai so haɗuwarsa da Allah ba. Shi ma Allah baya mara balale da dukkan mutumin da ya mutu akan saɓo, domin azaba ita ce matabbata a gare shi. Ya ku yan uwa, ku sani lallai duk mutumin da aikata wani zunubi, to sai Allah ya kama shi da kwatankwacin abin da ya aikata. Wanda ya bar kaɗaita Allah, ya bar tauhidi, ya koma shirka ko bidi'o'i, to ya sani shi ma Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa a cikin hadisul qudsi, yake cewa duk wanda ya aikata wani aiki, ya shirka da ni a cikin aikin, ya haɗa ni da wani, Allah ta'ala ya ce na bar mutum da aikinsa, ba ni ba shi, ba shi ba rahamana, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito. Don haka yan uwa, duk wanda ya juya wata ibada da ake ma Allah daga cikin nau'ukan ibadu domin wani Allah, tun daga abin da ya shafi riya. Idan an ce riya, shine abin da ake don Allah ya gani ya ba da lada, sai mutum ya yi saboda mutane su gani su yaba masa, ko kuma abin da yake as-sum'a, abin da ake so ka yi Allah ya ji, mala'iku su ji, a rubuta lada, sai mutum ya rinka yi don mutane su ji a yabi mutum, ko a samu wani tarkace na gidan duniya ta hanyar saɓon Allah. Lallai wannan baya daga cikin siffan mumini na ƙwarai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya so ya yi don mutane su ji, to Allah zai sa mutane su ji ɗin gwargwadon yadda Allah ya so su ji. Hakanan wanda ya yi don yana so mutane su gani a yabe shi, to Allah zai ba mutane su ga gwargwadon abin da Allah ya so su gani. Sannan a ƙarshe ya sani ran alkiyama bai da makoma idan ba azaban Allah ba. Don haka ya ku yan uwa, ku sani cewa duk wanda ya rataye zuciyarsa ga wani Allah, to manufarsa ba za ta taɓa tabbatuwa ba, domin in dai ɗan adam ne kake tunanin ka jingina da shi, to shi ma gajiyayye ne, yana da iyaka, yana da inda ba abin da zai iya tsinana maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rataye zuciyarsa da wani abu, da wani wanda ba Allah ba, to Allah zai jibinta shi da abin da ya rataye zuciyarsa da shi, zai kuma bar shi da wannan abin da ya ɗibo ma kansa. Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Ya ku yan uwa, mu sani imani da yarda da abin da Allah ya zartas ya yanke, mai daɗi ko mara daɗi, wannan wani rukuni ne mai girma a cikin rukunin addinin Musulunci. Kuma idan abu mara daɗi ya same ka, ka yarda, to Allah ya yarda da kai. Idan ka ƙi yarda ka sallama ma Allah, la'alla mutum ya bige da zuwa gidan bokaye da 'yan duba da jingina abin ga wani Allah, to mutum ya sani yana cikin fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ku sani duk wanda ya manta Allah, to shi ma Allah zai ƙyale shi, ba zai ba shi daman yi ma Allah da'a ba har rayuwarsa ta ƙare. Duk wanda Allah ya ƙyale shi, to wallahi ba zai taɓa yin rayuwa ta farin ciki ba, ba kuma zai taɓa samun yayewan baƙin ciki da damuwa ba. Sannan ku sani Allah ta'ala ya zargi wasu mutane da suka ƙyale yi masa da'a, yake cewa nasullaha fa nasiyahum, sun manta Allah sai Allah ya ƙyale su. Sannan haka Allah ta'ala ya faɗi game da waɗanda suke makirci a cikin abin da suke ganin cewa mafita ne a gare su ba Allah ba. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Ya ku yan uwa, mu sani cewa lallai Allah ta'ala ya nuna shemu cewa mutumin da ya fi kowa muhimmanci ko ya fi daraja a wurin Allah a cikinmu shine mutumin da yake kyautatawa zuwa ga abin da ya shafi ibada ga Allah da mu'amala tsakaninsa da mutane, mu'amala irin wanda Allah da manzansa kuma suke so. Yana daga cikin abin da ke da tafiya a irin wannan lokaci da muke ciki shine cin mutuncin mutane da keta alfarman mutane, sawa'un a gaban idanuwansu ko a bayan idanuwansu ko a kafafen sadarwa irin waɗanda suke gudana a yau. Mutum sai ya samu wani ya tasa gaba mai mutunci ya cire masa rigan mutunci, mutum ya ɗibi ƙarya yana yaɗawa Akan abin da bai da tabbaci ko masaniya a kai. Abin da ya fi wannan tsanani shine mutum ya faɗi magana, ya rubuta a shafinsa na kafar sadarwa, ko ya faɗa a mimbarin karatu, ko a dandali na majalisa, ko a kasuwa, ko a ofis, ko a ina ne, sai mutum ya faɗi magana kuma ya ce wai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya buɗe baki ya mun ƙarya da gangan, ka ce annabi ya ce, alhalin baka sani ba ya ce ko bai ce ba, ka kuma wayi gari abin da ka faɗa ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi tallahi matsuguni na nan a gidan wuta yana jiran ka, mutuwa kawai ta rage ka shige shi. Don haka wannan fitina wadda ta yawaita yau a cikinmu, ya kamata musulmi su dawo cikin hayyacinsu, su dawo cikin sanin ya kamata. Lallai wani shi kuma ɗabi'arsa lalata 'ya'yan jama'a da yin fasikanci, wanda Allah ya hana wannan. Kuma ka sani zina bashi ne, idan ka yi sai an yi da naka. Zalunci, idan ka fi ƙarfin wane kana zaune, Allah zai kawo wanda ya fi ƙarfinka, kuma sai an tursasa ka akan abin da baka so. Sannan cin naman mutane da duk abin da ya shafi satan dukiya, wannan wani aiki ne wanda duk wanda ya aikata su to zai samu sakamako gwargwadon abin da ya aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku kuskura in ga ɗaya daga cikinku a ranar alkiyama an zo min da shi ya ɗauko akuya tana kuka me me mai a kafaɗansa a matsayin ɓarawon akuyan wasu a gidan duniya. Wannan hadithi yana nuni da cewa duk abin da ka sata na al'umma, sawa'un sun sani ko ba su sani ba, sun gane ko ba su gane ba, a ranar alkiyama sai an fallasa asirinka, an zo da kai da wannan abu da ka sata. Allah ta'ala ce wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Don haka mu sani ya ku yan uwa, dukkan abin da mutum ya aikata, wallahi tallahi shine abin da Allah zai masa sakamako da shi a nan gidan duniya, sawa'un abin da ka yi mai kyau ne ko mummuna ne. Allah ta'ala inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata, yana jiranka. Kabari wurin tarewa ne da tambaya, alkiyama fili ne na sakamako na abin da mutum ya aikata, sawa'un mai kyau ne ko mara kyau ne. Kowa shine limamin kansa, kai ka san kanka, kai ka san alaƙanka da Ubangijinka. In kana cikin nagari to ka gode ma Allah, ka dage, wannan shine arziki. Idan kana cikin azzalumai ko masu zunubi, to wannan dama ce ta ka gyara, domin wallahi kamun Ubangijinka yana da tsanani. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim, wa astaghfirullaha li wa lakum wa lil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا نبينا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, rufewa na wannan huɗuba shine mu sani dukka abin da mutum ya yi shi za a saka mai da shi. Kafin mu zo duniyan nan, wasu sun riga sun shuɗe akan abin da mu muke kansa a yau. Don haka wasu sun aikata alkhairi, a yanzu haka suna farin ciki da abin da suka gani a kaburburansu. Wasu kuma sun aikata sharri, wallahi tallahi suna cikin nadama, gashi ba daman dawowa a gyara. Yana daga cikin aikin alkhairin da ya kamata ka kiyaye su kafin ajali shine ka rinka aikata duk wani abin da alkhairinsa zai je zuwa ga 'yan uwanka musulmi. Kar ka bari rayuwarka ta ƙare ba ka da wani amfani ko na sisin kwabo a cikin al'umma. Wannan ba rayuwar musulmi ne na gari ba, a ce ba ka da wani amfani da kake tsinana ma addini ko kake tsinana ma al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine mutumin da mutane suka fi amfana da shi. Ka shiga cikin irin waɗannan mutane zai zamto alkhairi a gare ka, za ka yi farin ciki da sakamakonka a ran alkiyama. Kishiyan haka kuma zai ja baƙin ciki da damuwa, wanda 'yan wuta ke cewa ina ma da a mai da su su gyara. Allah ce fau fau fau, ta faru ta ƙare, abin da kuka zo da shi shine iya naku. Don haka mai dubi zuwa ga alaƙanmu da Allah, mai dubi zuwa ga alaƙanmu da bayin Allah, mai dubi zuwa ga alaƙanmu da addinin Allah, mai dubi zuwa ga alaƙanmu na maƙwabtaka da dukkan abin da Allah ta'ala ya ɗaura mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa na ƙwarai waɗanda yake so kuma ya yarda da su. Allah ya sa mu cikin mutanen kirki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا أصلح أعمالنا وأحوالنا وقلوبنا وذرياتنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك، ونسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بلادنا وعقيدتنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المحمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا وتجمع بها شملنا وتلم بها شعثنا وتصرف بها الفتن عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.